Mai kimanin shekaru 35 da haihuwa, wanda ke zaune a garin Sabon Garin Dumburawa da ke a ƙaramar hukumar Batsari, bisa zargin shi na safarar makamai ga ɓarayin daji. A yayin samun wannan bayani na sirri, ba tare da ɓata lokaci ba, jami'anmu suka bazama aiki inda suka yi nasarar cika hannu da wannan bawan Allah. Binciken da aka gudanar, muka yi nasarar ƙwato wa'innan harsasai da kuke gani a nan guda 404. A yayin bayani har ila yau, ya yi bayani inda ya amsa wannan zargi da ake mai.
Yusufa can yake yammacin mu.
Yammacin ku, me sana'ar Yusufa?
Barawo ne.
Barawo ne, ka sani?
Domin Allah na sani, na sani saboda na masa laifi wannan daurin na sani. Har ga Allah, har ga Allah na sani.
Da kuka je an so wannan sako, da kuka je an so wannan sako, ka san saƙon me ka je amsowa?
Gona ce suka Wallahi tallahi, wallahi tallahi ban sani. Kuma ba a bani ga hannuna ba.
To me yasa?
Tsakanina da Allah. Sai da suka zo kwance su gabana ne kalmar shahada. Suka ce na sani, na ce wallahi tallahi ban sani. Duk iya abin da za su yi suka yi ba ta gwargwadon ikon su, kuma sun tausaya mani.
Dogo, yanzu wannan harsasai da kai ƙoƙarin yin safara ka kai ma shi wannan ɓarawon daji, kana ganin zai haifar muku da zaman lafiya a wannan gurin naku?
Na'am. Ni na sani, ko da cewa mu tafi dama na tabbata haka na san ba hawa zaman lahiya bane. In na ce ban zuwa ba zaman lahiya bane ba. Amma ina roƙon kotu wallahi, wallahi ban san abin da zan so mashi ba, har ga Allah da halicce ni.
Kuma kana da masaniya cewa safarar makamai ya saɓa wa dokar ƙasa.
Ni dai musulmi ne, ku musulmi ne.
A rundunar tamu ta samu bayanai na sirri wanda waɗannan bayanai suka yi dalili na samun wannan nasara, inda muka yi nasarar cafke wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Sa'idu Yaro, wanda aka fi sani da Sabon Jini, mai kimanin shekaru 30 da haihuwa, wanda ke zaune a garin Tsaskiya, ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina, bisa zargin shi da aikata laifuka da suka shafi sata da garkuwa da mutane, satan shanu, ƙaramar hukumar Safana, bisa zargin shi da aikata laifuka da suka shafi sata da garkuwa da mutane, satan shanu da dai sauransu. Mun samu nasarar kama su ne a yayin da suka yi sace kuma suka garkuwa da wani mutumi mai suna Hussaini na Bara, wanda ke zaune a garin Kagara, wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Dutsen Ma. A yayin gudanar da bincikenmu, bincike ya bayyana cewa shi wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Sabon Jini yana ɗaya daga cikin wayannan 'yan ta'adda da a shekarar da ta wuce suka yi sanadiyar kashe wani babban ɗan sandanmu na wannan runduna tamu mai suna ACP Aminu Umar. Game da bayanin kisan marigayi area commander na Dutsen Ma, me za ka ce game da wannan?
Shi kuma game da wannan, a lokacin ana tuhuma an kashe wani ko wanda ake ce ma Iran Kasai, wani babban ɓarawo ne, aka ce an kashe shi, mutane na cewa a'a ba a yadda ba. Shine sai moɗi-moɗi ya kira area commander yake gaya mashi an kashe wani. Sai mutane ke cewa duk labari ne, ba a kashe shi ba. Ya aka ce to idan dai an kashe shi da gaske ne, ana son a ɗauko gawai a zo a gwada mutanen gari a tabbatar da an kashe shi. To shine daga nan sai moɗi-moɗi sai kira area commander ya ce mai to ka je ka ɗauko gawa na nan ka kai wa mutanen gari a gwada musu tabbacin ya mutu, sun ce za su ba da ko miliyan 2. To shi kenan sai suka to suna hitowa cikin motar nan sun hau ƙorama, yawan wa'anda ke arewa yaran Usman sai suka fara buɗe wuta. Su kuma wa'anda ke nan wa'anda muke tare da su yaran Malam Aibo, su kuma ba su buɗe wuta ba sai da suka ga sun ruga, sannan su kuma suka buɗe wuta. Mu kuma muna can aje mu cikin gezoji bisa mashina, an ce kan mu sake mu sauko mashina saboda ko da an ga ma'aikata sun yi yawa, yanda mu kawai mu tuƙa mashina mu tafi.
Saminu Usman, shekarun ka nawa da haihuwa?
Na zan kai 19.
19?
Eh.
A ina kake da zama?
Ina zama Tsamben Ƙolimu. Sai inda nake zama kuma tun ka fara sace-sacen nan ina nan cikin Jibiya.
To.
Wajen wannan ɗin wanda aka ɗauka ma ɗan.
To, ga ka a hannun hukumar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Ko za ka iya gaya masu kallon da sauraron mu me ya jawo ake tuhumar ka?
To, ni dai wannan abu ba wai don na yi shi ba da son raina ba. Wannan yaro uban gidan shi uban gidana ne dukansu, da Ibrahim da Alai Isu, duka da Alai Shu'aibu. Ranar Lahadi mun zo cin kasuwa, duk in na je yaran suna bi na ko ina. Da na je wurin ba mu ma gaisa da uban ba. Na so dabino ma ga hannuna, ba ko tamna shi ban tamna ba. Sai na tafi tashar garinmu, yaron sai ya bi ni. Na je can wurin da shi, sai ya ce zai bi ni har gida. Da ya bi ni har gida, ba mu tsallake ƙoramar da za mu je yankin gidan namu ba. Ka san akwai ƙorama tsakaninmu. Muna zuwa, ina zuwa wurin, sai muka haɗu da wasu 'yan ta'adda da Muntari da Audu Toshiyal, sun hito da bindigunsu da mashinansu. Suka ce ma wannan yaron ina na samo shi? Sai na ce masa wannan yaron ƙanina ne. Sai suka ce min ƙarya nake, ai wannan yaron yaron mai kuɗi ne da ganin jikin shi. Shine na ce masa a'a, yaron Alhaji Shu'aibu ne wanda nake ma aiki da shi. Ya ce yana son ya zo gidanmu, ni kuma shine na taho da shi. Shine suka ce min maza in kawo shi, na sake shi. Suka ce min kuma in suka sake suka ji labarin za su kashe ni. Ni kuma na je na faɗa ma iyayena. Na je na faɗa ma iyayena, shine ita mamai ta ta ce min to in bar garin in tafi can wajen inda nake aikin mota. Dama ba zama nake ba. Shine na tafi Abuja Dikko, Dikko Junction. Wannan hanya da ke ɗaukewa tana zuwa abun nan Lagos ɗin nan, ta nan babban hanya bypass. Ina tafiya ga hanya, sai wannan bawan Allah wanda suna nema na ba ma sani ba, sai ya ce mani ga yaron da ake nema nan wurin nan. Shine sun riƙe ni suka kai ni wani police station, aka ajiye ni nan kwana ko 5 ne, sai aka je aka ɗauko ni.
Rundunar tamu ta yi nasarar kama wannan magidanci da kuke gani mai suna Haruna Wanzam, wanda aka fi sani da Baba Tsoho, mai kimanin shekaru 65 da haihuwa, wanda ke zaune a wata unguwa da ake kira da Abuja Quarters a nan cikin garin Katsina, bisa zargin lalata da wata yarinya da ya yi mai kimanin shekaru 4 da haihuwa. To, ko za ka iya gaya mana ya aka yi abin ya faru?
Yadda abin da ya faru, yara ne su suna wasa kusa da ni, ina zaune bisa tabarma. Sai Ga benci nan.
Ɗan matso nan gaba.
Sai suka biyo yarinya ta faɗo, ƙasa wuce ta haka. Na ɗauki gora na kakkaɓe mata ƙasa na wanke. To, ƙasa ba ta da wando, ƙasa ya shiga gindinta. Na sa ruwa na wanke gindin. To shine dalili, tsakuwa ce ta mata rauni, Allah kaɗai ya sani. To shine ake zargin haka. Ni kuma har ga Allah, ni na tabbata har ga Allah, ina yaro ma ban yi zina ba balle yanzu.
Baba, zargin da ake maka na ka lalata wannan yarinya.
Na'am.
Ka ce ta faɗi a ƙofar gida sai ka wanke mata jiki.
Eh.
Wani irin ƙasa ke ƙofar gidanka?
Yashi ne.
Yashi?
Eh.
Ba marmara ba?
A'a, ba marmara.
To.
Yashi ne.
Baba, ya za a yi yashi ya shiga gaban yarinya har ya mata irin wannan rauni, wanda a halin yanzu an kai wannan yarinya asibiti kuma likita ya ba da shaidar cewa eh, tabbas an ji ma yarinya rauni?
To, amma da ya ba da shaidar cewa an yi mata rauni, shin da mazakunta ta ne mata rauni ko ko da hannu?
To, kai da wanne kai mata?
A'a, ni da hannu.
Da hannu kai mata rauni?
Eh, in da gurin wanke haka.
Nan kai mata rauni?
Eh.